Ayuba to Aluke to acknowledge some of the dignitaries. Ayuba.
Thank you, my sister, for the introduction. Let me quickly acknowledge the presence of Dr. Abubakar Ali Gombe. He is one of the aspirants that contested for the seat, for the gubernatorial ticket under the PDP in Gombe State. And he is here with us this afternoon. Dr. Abubakar Ali Gombe, you are welcome. Dr. Ya'u Gimba, also a gubernatorial aspirant. Former Minister Abdullahi Idris, good to see you, sir. Dr. John Lazarus Yorio, the former Deputy Governor and Chairman of the Reconciliation Committee of the State Campaign Committee, is good to see you, sir. Your work has been done very well. Dr. Bala, Alhaji Bala Magaji, the Magajin Garin Gombe and elder statesman, and also the chairman of the Elders Forum of the PDP in the state, former secretary to the state government, one of the critical stakeholders here in Gombe State. Good to see you, sir. Hajiya Aishatu MB Ahmad, former Commissioner of Education and currently PDP candidate for Kumo Central of the Parliament, that is the National Assembly. Honorable Tony Yaro, the senatorial candidate, Gombe South. Binta Bello, a strong woman of the BTB, former member of the Parliament too. Dr. Babayo Ardo, one of the contestants of the governorship ticket. AVM Alhaji Adamu Fura, also one of the aspirants. Ali Isa JC, the member representing Billiri, one-time member that represented Billiri Balanga Federal Constituency and currently a candidate, popularly known as the man wey sabi road. Permit me if I'm a bit selfish because he represents me, so probably I should be allowed to enjoy the luxury of giving him special introduction. The man wey sabi road, is good to see you. We have Honorable Inuwa Garba, the former Speaker of the State House of Assembly and former chairman of the Speakers Forum, and currently the candidate for Yamaltu Central, and Dr. Jamilu Ishaku Gwamna, Sardaunan Gombe. He is also one of the aspirants for the gubernatorial ticket, and he's here with us. Our neighbor, Muhammad Garko from Adamawa, good to see you too. You are welcome, sir, to the Jewel in the Savannah. You are once again good to see you. Let me also quickly acknowledge the presence of Aishatu Bose, the former Commissioner for Education in Gombe State and now contestant for the House of Representatives. Good to see you. Jama'a, muna roƙon mutanen da suke tsaye a nan. Idan shugaban kasa ya zo zai yi magana, zai fuskanci ɓangaren nan ne, wato shi ya juya ma yana kallon gabar kenan ko shine kiblarsa. Saboda haka idan kana son Wazirin Adamawa ya ganka, ka ga shugaban kasa mai jiran gado, to ya kamata dukkanmu da muke wannan gefe mu dawo nan ne. In ya zo zai tsaya ya yi magana, haka zai juya yadda na juya ɗin nan. Saboda haka in kana so ya ganka ka gan shi, to sai ka juya kafin nan ya ganka ka gan shi. Thank you.
Your Excellencies, may I acknowledge the presence of the former Deputy Governor of Sokoto State, Barrister Mukhtar Shagari. He's here with us. May I also recognize the presence in our midst of Hajiya Hawa Ahmed Uwais, a very hardworking young woman who, despite her pedigree and parentage, has worked assiduously for this ticket of Atiku Okowa to rescue Nigeria. Hajiya Hawa, we welcome you and we thank you for being here. The young Oladimeji Fabi, one of the young men who ran the errands and ran the show. We will acknowledge, even if he's not here, the chairman of the technical committee, the one we call the High Chief, Aleo Raymond Dokpesi, because we are talking PDP and we are talking history. In August of 1998, a group of patriotic Nigerians gathered in Abuja, metamorphosing from G19 to G34, and they come forward to form this great party on the 31st of August of 1998. Those who are still surviving from that crop of gentlemen form today the fulcrum of the Board of Trustees of our party as founding members of this great party. The PDP is the only party in Nigeria today, from 1998 till present. We have not changed our name, we've not changed our motto, we've not changed our symbol. The umbrella is the canopy, it's big enough for Nigeria.
As Atiku Abubakar moves forward to rescue Nigeria, all of you will be in the vanguard of that movement as Nigeria beckons us, and you will be the motivators of that voting machine. We are a democratic party and we believe in the democratic tenet. No thuggery, no foul language, and nothing untoward. The leadership of our great party has seen to that. The national secretary, the gentleman, the handsome man from the southeast of Nigeria, distinguished Senator Sam Daddy Anyanwu, working with his other colleagues in the NWC, makes sure that PDP is a party of decorum, a party of goodwill, a party of the masses. Chinwe, you are with them at the National Secretariat, and you probably know them more than I do. Thank you and welcome.
Thank you. Okay, we do know all of them because they are men and women of intentions. Indeed, the People's Democratic Party is the only party that has not changed its name. The only thing we lack is inconsistency. And having that lack, I think we are comfortable with it. We are not inconsistent like any other party. We have not changed our name like any other party. The PDP understands the art and craft of governance and understand what it says when it says this party is the party of the people. Every policy is people-driven policy. It is intentional in its act. And that is why we now have our presidential candidate.
It's me, the national town crier, AKA Pastor.
We have our presidential candidate coming in to make sure he drives the policy. While we are still taking entertainment, we invite to the podium Riches, all the way from Abuja, to perform at this event. Riches. Jam your hands as we welcome Riches. Riches, please go ahead.
Jiran gado Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Waziri Adamawa. Nigeria better with Atiku. Unifier for president. Oh, carry go, carry go, carry go. Carry go, carry go, carry go. Nigerians are articulated, oh, they are A positive. Atiku Abubakar positive.
Faɗa mana, gabatar mana da kanka.
To, ni dai sunana Alhaji Musa Haruna, tsohon shugaban matasa na jam'iyyar PDP a jihar a Gombe Local Government. Na riƙe shugaban matasa na jam'iyyar PDP a Gombe Local Government na shekara 8, kuma mun yi taro, kuma a gurinmu mu ne mun bar kan kujera jam'iyyar PDP ta bar Gombe, amma ba Gombe garin jam'iyyar PDP ne. Mai kada mu a Gombe a jam'iyyar PDP ba mu gan shi ba, Allah bai kawo wannan mutumin ba.
Oh, duba ga yanayin yadda al'umma suka taru, suka cika, suka tumbatsa a wannan farfajiyar taro, suna jiran mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa da mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Gombe.
To,
Me kake ganin a alamun nasara ga wannan tafiya?
To, ina so in tabbatar maka, ina maka rantsuwa ba kafara, da izinin Allah Atiku ya ci jihar Gombe, ya ci North East kuma duka babu bambanci. Kuma dama mu ba mu taɓa zaɓen wani jam'iyya ba koma bayan PDP, mu 'yan PDP ne. Wani ɗan matsala aka samu ƙanƙanuwa, kaga APC ta ci zaɓe a Gombe. Kuma mun gane matsalar, mun ɗinke barakar, da izinin Allah Atiku shine shugaban ƙasa. Allah ne ya kaddara da ranmu da lafiyarmu za mu ga Atiku zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Wanda baya yin Atiku ba ma yin sa, don haka jam'iyyar PDP mu 'ya'yanta ne. Kowaye kai a jihar Gombe a cikin ta ka zo ka same mu, daga farkon jam'iyyar PDP ɗan kankani har ƙarshe za mu ɗauki jam'iyyar PDP. Muna yin jam'iyyar PDP daga farko har ƙarshe, sama da ƙasa ba fashi, za mu yi PDP.
Alhaji Atiku Abubakar yana da ƙudurori. A cikin ƙudurorinsa akwai inda ya ambata cewa Zai ba wa matasa kaso 40, har ma ya ƙara da cewa da matasa da mata zai ba su kaso 60. Me kake ganin wannan fa'ida zai kawo ga tafiya?
Wannan bayanin da ya a cikin ƙudurorinsa da ya ce mata da matasa zai ba su fifiko, zai ba su daraja, zai ba su ƙarfi. Muka in ya mana haka, shine ma dalilin da ya sa mu jihar Gombe muka tattara muka ce Atiku kawai. Duk wanda ya ce maka a jihar Gombe ana yin wata jam'iyya koma bayan PDP, ƙarya yake ma. Mu Atiku kawai.
Kana nufin kun ƙona tsintsiya kenan?
Mun gama da tsintsiya, babu ita, mun daina sayan ta ma a gidajenmu. Don saboda ita tsintsiya tarihinta ma gaba ɗaya najasa ne. A najasa ake sa ta, me amfaninta? Gaba ɗaya mun koma ƙarƙashin inuwar lema, za kuma mu yi PDP, muna kuma yin PDP daga sama har ƙasa ba fashi.
To, wane saƙo kake da shi ga matasa 'yan uwanka?
To, matasa da mata da tsofi, ina kira dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ranar zaɓe mu dangwala wa Atiku Abubakar. Mu fara gani daga ran da Atiku Abubakar ya ci zaɓe, sai ka nemi ɗan wata jam'iyya duk Najeriya ma ka rasa. In Allah da ina kira don Allah da Annabi, mu ɗauko ɗanmu ɗan North East mu yi shi, mu ɗauko ɗanmu ɗan North East mu yi shi, mu ɗauko babanmu ɗan North East mu yi shi, mu ɗauko ƙaninmu ɗan North East mu yi shi. In mijinki ne, in babanki ne, in ɗanki ne, kawai maganan Atiku muke yi. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a.
Mun gode, saka da alkhairi, Malam Musa.
So far that we are selling in this 2023 election. There is no other candidate that has his qualities, his pedigree, his characteristics. None of them. So we are not afraid. And that's why they are jittery. Wherever they are, they are very jittery. Thank you very much.
PDP! Nigeria! Nigeria! Gombe fa! Gombe fa! Let me bring your home girl, Naomi Lasara, to talk to the people of Gombe and introduce some of our leaders.
To jama'a, da Allah a yi haƙuri a saurara. Jama'a, a yi haƙuri a saurara. Da alama wannan wuri, wannan stadium, ya ɗau harami, saboda na ga jama'a ta fara bambaro, tana son, wato ta ɗauki shauƙi na neman ganin Atiku a hujajen, haka ne? To, insha Allahu, nan da 'yan mintoci kaɗan, kamar yadda muka muku bayani, mai girma Atiku Abubakar ya sauka, yana nan tafe. Saboda haka a yi haƙuri, 'yan mintoci kaɗan za ku gan shi. Akwai Sarkin Waƙa Naziru, yana ɗaya daga cikin hamshaƙan mawaƙa kuma waɗanda suka shahara, kuma 'yan PDP uwa uba gani kashe ni zalla. Yana nan a wannan fili, sannu a hankali za ku ji ya rera ta tamkar sai an ba ta, a ban ji ba, sai an ba ta wuta. Saboda haka ga kuma ƙanwata 'yar gida, abin alfahari, Naomi Lasara. Ita ma za ta zo saboda Gombe ɗin gida ne, Gombe 'yan uwa ne. Idan ta yi muku magana kaɗan, za mu ci gaba da baku bayanai dalla-dalla gwargwadon yadda hali suke kasancewa. Ina mai maraba da ƙara godiya da kasancewa tare da babban ƙanwa, Naomi, mu je zuwa.
To, godiya na musamman yayana, sai mun ba ta wuta. Akwai yaronmu a can kan wannan pole ɗin, yana ɗauke da tutan PDP. Gashi can ya ɗaga hannu.
A tafa masa. Gashi can a sama yana ɗauke da tutan PDP. Kaga masu ƙaunan PDP kenan. Akwai wani kuma a can. Kai, to Allah ya maku albarka. Ga kuma saura suna nan a ƙasa. Dr. Baraka Sani, mutanen support group ko kuma volunteer groups na PDP suna maki jinjina. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Akwai wata ƙungiya na Groundnut and Rice Millers Association na Gombe State. Ƙungiya ne da ta engaging youth da mata a harkan kasuwanci. Kuma a yau muna tare da sakataren wannan ƙungiya, wato mai suna Alhaji Abubakar Aliyu, wato shine secretary na Groundnut and Rice Millers Association of Gombe State. It's a very strong group. It's a very big group. It's a group that has been engaging the youth of Gombe State, the youth of the Northeast. So we encourage you to continue to patronize the Rice and Groundnut Millers Association. My sister, Honorable former Commissioner Iyami Hashidu, she's here, a political heavyweight, not only in Gombe State, but in Nigeria. We appreciate your presence, and my brother is saying hello to you. Welcome to the program. Honorable Yaya Bauchi, Member, House of Representatives, representing Gombe, Kwami, Funakaye Federal Constituency, is our guest this afternoon. Sauran wanda suka nemi takara na gwamnan jihar Gombe suna nan sun yi tattaki. Ina Jamilu Ishaka gwamna, yana nan tare da mu, muna maka marhaban, Allah ya kawo babban rabo. Yawu Gimba Kumo, Dr. Yawu Gimba Kumo, ɗan masanin Akko, ci gaba da yi, kuma ba za ka gaji ba. Ina Adamu Fura, soja, wanda ya aiki, ya bari ya dawo, ya ce bari ya kawo gudumawa domin mu raya Gombe, domin mu raya matasa.
Tare da ni ina da manya-manyan baƙi, manya-manyan masu gudanarwa a cikin siyasar jihar Gombe, domin jin ta bakinsu da kuma ina aka tsaya kuma ina za a je. Ranka shi daɗe, barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Zan so in san, za mu so mu ji sunanka.
To, sunana Alhaji Abbas Abubakar Aliyu, kuma ni ne sakatare na masu matsan man gyaɗa na jihar Gombe, kuma jagora a tafiyar Atiku Abubakar, insha Allah shugaban ƙasa mai ci.
To, ya Alhaji, abin da yake faruwa a cikin jihar Gombe yanzu, ga Gombe ta cika, ta yi makil, babu wani waje da za ka ce ka je ba a maganan Alhaji Atiku Abubakar. Shin kana ganin menene dalilin da yake kawo haka?
To, dalili shine mutane ai ba kurame bane ko mutane ba makafi bane. Wannan gwamnati da ake ciki, mun ga irin rawar da suka taka, kuma muna da yaƙinin cewa wannan bawan Allah shine zai kai mu gaci a irin halin da ƙasar nan take ciki. Sakamakon a yadda nake ɗan kasuwa wanda na san kasuwanci, ina da tabbacin bawan Allah ne da ya zama shugaban ƙasa, kasuwanci zai ɗore, sannan kuma al'umma za su samu sauƙin rayuwa.
A matsayinka na ɗan kasuwa kuma mai goyon bayan Alhaji Atiku Abubakar, wane shawara kake ba za ka ba wa matasa irinka waɗanda suke da buri ci gaba a harkar kasuwancinsu, duba ga yanayin cewa shi Alhaji Atiku Abubakar mutum ne ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa kuma ma'aikaci?
To, shawarin da zan ba wa 'yan uwana matasa da 'yan uwana 'yan kasuwa shine da su yi wa Allah su dubi irin niyoyi na alkhairai da bawan Allah ne yake tattare da shi. Idan kuka duba, tun kafin ya zamo shugaban ƙasa, akwai wurare da shi da kansa ya bunƙasa domin wasu su zo su ci abinci. Kuma muna da yaƙinin a yanzu ya samu dama zai yi fiye da haka. Bayan haka kuma mutane su dinga duba cancantar lafiyar da bawan Allah nan yake ciki. Sakamakon duk lokacin da aka ce shugaba bayi da lafiya, to lafiyarsa ba za ta ba shi dama ya tsaya yi wa mutane ayyuka ba. Sannan ko bayan haka, lafiyar nan da shi ake komai. Mu ba mu son wakilci domin muna da kyakkyawan yaƙinin cewa idan shi ne ya tsaya zai yi aiki da kansa, shi ne ma talaka zai amfana. Da haka muna fatan Allah Ubangiji ya ba shi nasara.
To, muna godiya sosai. Wane sako kake da shi na ƙarshe ga matasa 'yan uwanka a zaɓe mai zuwa?
To, alhamdulillah, fatan mu shine Allah Ubangiji ya ba mu nasara, kuma muna yi wa kowa fatan alheri. Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kana abu, wallahi ba ma yanzu wannan abin da kai duka ba sound. Sound ɗin nan da aka yi na nan, kaga mic ɗin ka
Nigeria garowo Alhaji Atiku Abubakar, Sardaunan Ganye, Waziri Adamawa, yottoto haa njayri ndi'i. To o wari nder baawɗe Allah, min puɗɗay ko hawti en bano no ɗum hawti taskaram kan. Amma laatake doole mi jaɓɓo ardiiɗo ndotti'en jam'iyya PDP jiha Gombe gaba go'o, Alhaji Bala Mohammed Magaji, Magajin Garin Gombe, laatiiɗo sakatare gomnati jiha Gombe, laatinooɗo commissioner, nden bo laatinooɗo retired permanent secretary but not tired. Har jonta bo min ɗon gondi e Air Vice Marshal Adamu Fura, min ɗon gondi e Alhaji Garba Jijji Gaɗam, Santurakin Gaɗam. Alhaji Garba Jijji Gaɗam laatake commissioner saakuki habaruuji haa lesdi Gombe wakkati laamu mo Allah hinni yaafi Alhaji Abubakar Hashidu Matawallen Dukku. Min jaɓɓake ma poy, Alhaji Garba Jijji Gaɗam, Santuraki. Mi andi bo Santuraki na ko yawti ɗo, ɗacci jam'iyya kalluka, jam'iyya buwirɗi, jam'iyya APC ka Allah laani. Jam'iyya APC Allah yaadake laani ka, ko na non? To Fulɓe lesdi Gombe, Fulɓe lesdi Gombe, Allah laanu jam'iyya APC. Ngam APC waddi cooku, waddi weelo, waddi shiya jonde jam. Ko na non? Ngam maajum hanjum waɗi ɓurna fuu nder yimɓe meɗen. Wala ma bano Santuraki Gaɗam wi hanyum kam sakkini jam'iyya buwirɗi, nden bo jaɓi jam'iyya leemaaru. Har jonta bo min jaɓɓake Alhaji Doctor Jamilu Isiyaku Gwamna, Pullo geeto, jogiiɗo Fulfulde, nden bo taadiiɗo goonga siido wala ngam yeeɗinki jam'iyya PDP. Har jonta bo min ɗon jaɓɓo Alhaji Ya'u Gimba, entare yimɓe warɓe daga buttuli feere feere haa lesdi Gombe.
You know, as I said earlier, we have so many co-MCs. At this point in time, may I quickly hand over the microphone to our leader, Barrister, a legal luminary of repute, to continue from where I stopped. You are welcome to Gombe State, the jewel in the savannah.
Thank you very much.
Atiku gets the money.
Thank you very much. We invite Izuwa to introduce the support group. We want the attention of Dr. Baraka Sani. Alhaji Mukhtar, we are still waiting for you at the podium, please. Ambassador Sule Maina, Alhaji Abba Ayo, Honorable Modupe Shaiolu, Honorable Lee Solomon, Hajiya Hawa Kida, Honorable Saratu Ahman Jauro, on top of the floodlight, 50,000 naira.
The PDP is a body that recognizes every other part of its body as important. I will run through the list of the support groups present here at this campaign rally today, with the foremost one, United Friends for Atiku, led by the national coordinator, Honorable Uche Chikwekwe, and also the publicity secretary, Mr. Bishop Chitunum, and the national advisor in the person of Honorable Idris Hassan, all here representing the United Friends for Atiku, formerly known as UFA as well. Please, I'd like you to put your hands together, the recognition of the support groups. Atiku Youth Wing, you're welcome. Women for Atiku, Gombe Grain Merchant for Atiku, Gombe Grassroots, Voice of Baba Atiku, Dambade Kai, Fully Articulated, Grassroots Movement, Atiku Professional Group, Atiku Support National Group, Atiku Peace Initiative, PDP Comeback Mandate, the Like Minds for Atiku, AA Atiku Arewa, PDP House to House Mobilization, Dankwambo Just Do It.